Ka yi sallah. Ga malami ya rataye wandon shiga na jahili. Ka san fuka wasu nawa suka ce ka ɗauka? Na malami. Dukkan su baka da tabbacin tsarkin su misali ko, amma aka ce ka ɗauki na malami.
Kuma da hukuncin da ya sani ko ke karɓar?
Shi ne muke ake gaya maka, dukkan su ai ba gunda, ma'ana dukkan su maɓannata ne, amma kuma an ce a zaɓi da baƙi da baƙin irin da baƙi baƙi, to malam ne baƙi baƙi. Jahili shi da kullum baya ɓanna, baya zina, baya, kullum yana gaban sahu a masallaci, ya fi wancan ɓanna. Saboda shi wannan duk ibadansa ba a samun karanta cikin muniya ko a ƙarshen muniya ya kawo baituka. Eh mana, ibadatu jahilin min ghairi ilmin kafir dasin tarahu bila kitabin. Ibadan jahili kamar farar takarda ne ba rubutu. Gashi kullum a gaban sahu, amma ba ruwan Allah da ibadansa. Gashi kullum kullum a sahun abun alkhairi, amma tunda bai san hukuncin Allah a cikin wannan ba, ba ruwan Allah da wannan. To shine abin da ake gudu ne. To sai an kula a ɗauki littafan fiqihun nan, sallan nan a je a yi ta da sani. Ka ji dai abin da mai Kurtaba ya faɗa ko Imam Yahaya al-Qurtubi ya ce matsalolin sallah fa 12,000.
Alfa mas'ala.
12,000. Tsarki kawai ya keɓanci da matsala 1000. Ka san da aiki a gaban mu yanzu, ko 100 aka ce mu fitar, aiki ya zo, aiki ya zo. To kaga dole labudda yadda kaga yanda ya zama dole ka je ka nemi abinci, mun karanta farkon ta'alim. To haka nan shi ma wajibi fa ka je ka nemi ilimin da zaka gyara Ibadanka.
ibada.
Ba bambanci, amma yanzu sai muka saki shi na gyara ibadan sai ne abinci yasa. To ai abincin ke wahar da mu. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Allah ce kai umarni ga iyalanka su sallah, ka koya musu jimiri akan sallah. Kar in tambaye ka ka ce min wai ka je kasuwa ne ka nemo ma iyalan naka abinci ko ka je gona. Allah ya ce ban tambaye ka arziki ba, arzikinka ba yana hannunka ba ne. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Da ku da ƴaƴan naku, a wani waje ce shi ke azurta ku da ƴaƴan naku gaba ɗaya. La nas'aluka rizqan, ban tambaye ka ce ka je neman abinci ba. Nahnu narzuquk, ni ke azurta. Zaka samu mutum yanzu tun safe ya fita, ba zai dawo ba sai cikin dare. Iyalan sun sallah, ba su yi sallah ba, ƴaƴan sun wai mata ya bar wa tarbiyya a gida. Mace ya ce ba tarbiyyan gidanka, to madalla. Ita kanta tana buƙatar tarbiyya, ita kanta tana buƙatar tarbiyya. Yanzu amma mace ne zaka ce sai da ta gama cika da ilimin da ya kamata ta sani sannan ake aurar da ita. Yanzu in ka bi baya, na sha haɗu da mace shekara 50, ta kai shekara 50, 40, 60, aka rama kan lawo, wallahi wankan janaban nan wallahi shirme kawai ake, shirme kawai ake. To saboda da yawa ita mace ba ta daɗewa hannun iyayenta. In ka duba irin daɗin nan, shekara 12, 13 an aurar da ita. Wannan ko izu 10 ta yi a makaranta. To shi kuma miji yana ji da abin da zai je ci, ya je ka musu na abinci. Ina ga lokacin da za a karantar da su. To haka yake, Malam Ibrahim. Saboda haka duk wanda ya bijire daga ambaton Allah, baya ambaton Allah, ya kauce wa zikiri.
Kamar jawabin da kai ma, ko magariba ko isha'i ko subahi, duk lokacin da ibada ta yi, ka je kai naka ko kafin kai naka tashi ai yayi.
Na'am. Eh, yayi, amma babu makawa fa ka ɗibi wasu sallah da za ka riƙa yi. Mun karanta ya da farida ko? Lalle babu makawa ka samu sallar da za ka riƙa yi fa da iyalanka, kana musu jami'i. Salloli biyar ka je kai ta yi a waje fa bai taso ba. Ka ɗibo sallah saboda wajibi ne ka karantar da iyalanka. Wa amur ahlaka bis salati. Allah ya ce kai masu umarni da sallah, ka koya musu ibada. Lokacin da za a aura maka ita, an ce da kula da mene? Addini sharadi ne, yana daga cikin rukunnan aure fa, sharuɗa da ake ba mutum yana cikin sharaɗi. In sharaɗin nan ko ya karya fa, aure fa na tangan-tangan, har a wajen Allah ingancin shi na tangan-tangan. Ya zauna wani iri ba a sha matsalolin mutum, mace-macen aure, duk wannan yana daga ciki da yawa. Sai ka fita, ka je ka fita nemo musu, ba ruwanka da ibadansu. Idan mace ba ta yin addini da kyau, ba ta ibada da kyau, ba ta tsarki da kyau, ka duba mas'alar kawai tsarkinsu